Yujibu ghayruha minhunna, cikin matan ba wanda ya ba manzon amsa in ba ita ba. Malamai suka ce ana tsammanin wannan matan na cewa da ake cewa khadibatun nisa. A cikin matan sabai akwai ta mata mai lakabin khadibatun nisa, ita cewa ce Asma bint Yazid ibn Sakan. Ina fatan fahimta, domin ita kanta ce kai wani lokaci ni ma ina jinjina kaina in manzo Allah ya magana ita kai ke ce manzo Allah kaza fa. Ka san kana zaune ka kantar da mata ga so matan kamar maza suke su ma. Ina fatan fahimta. Wata malam sai dai kai haƙuri sai ta mai da kai kakanta. Ina fatan fahimta. Duk da kai faɗa sai zai ce wance kin ji an kaza, sai ta shigo wata kwarbarar shi zan zo in same shi. Ina fatan fahimta. To akwai wanda suna da wannan karfa, ta ce to haka muke da manzon Allah yau sallallahu alaihi wasallama. Sai ta ce na'am ya nabi Allah, ta ce mun ji mun amsa ya manzon Allah. La yudra hina izin man hiya, a lokacin nan ba a san wace ce ta magana ba. Haka ya zo a wannan ruwa, ko a cikin ku akwai wanda nashi ya zo la yadri hasanun man hiya. Ba wani zo haka ko? To a cikin za mu zo mu jin Allah kai mu gobe cewa wannan tashifi ne aka samu. Shi Hassan ibn Muslim Arrawi shine ce shi bai san wace ce ba, saboda duk kun san jami'ar ruwayat haka saboda cewa la yadri al-Hasan man hiya. Allah samu dace. Qala sai ke cewa fa tasaddaqna, to tunda kun yarda da wannan mata ku ringa yin sadaka. Fa basada Bilalun thawbahu, sai Bilal shin fada rigarsa, babu babu kiti kenan, sai ya buɗe bunjima rigar shi na haka cewa mata ku yi sadaka. Wannan duk in an sadaka me za da ita? Za a gaba da aikin gudanar da musulunci, wanda wannan ke ƙara mana mahimmancin dukiya a cikin gudanar da addinin musulunci. Wanda wannan kuma dukka ba rage maka ba, dukkan ɗawa'if na musulmi suna da sakaci da babin dukiya a wajen gudanar da da'awa, a inda su arna ba haka suke ba. In shi'a ma waɗannan ɓatattun su ma ba haka suke ba, suna mai da hankali wajen tara kuɗi. Amma mu ne sai ka samu ƙatoton masallaci bai da naira miliyan 5, ƙaton masallaci wanda mutum 5,000 ke sallah a ciki, amma bai da miliyan 5. Haka ne ko ba haka ba? Idan wata matsala ta faru a masallacin to sai fa a yi ta bara sannan a samu a shekara 1 da wata 8 ba a gyara matsalar ba, ana ta fama da shi. Da haka lokacin da ake neman aje a kai wani hari ko wani taimako ko wani kaza, ba za ga mutanen mu a ciki ba. Ba kwa mamaki yanzu Red Cross suna nan sun cika garin Falastinu, wanda su ma munafakai ne din. To ina ƙungiyoyin musu? Ko na ga wata ƙungiya ta su wannan Malam Yusuf wane wanda abokin Zaki na ɗan nan, shi ma yana dan suna dan kai wannan taimako. Ina namu kungiyoyi na musulmai? Red Cross, ka ji sunan ta fa Red Cross, daga yana ta samu suna, to ba mu yin ta. Mu ma sai a mene, sai a namu na musulmi, ko da ba mu sa wata da tauraro ba ko takobi da abin, amma mu yi namu sai mu ga muna kaiwa. Mu ma muna ba da humanitarian aid da suke cewa ɗin nan, amma babu. Mu musulmi muna nan ne jibge. Ina fata mun fahimta. Ba inda aka ce kuma za a da addinin musulunci ba. Manzon Allah yana wannan hanyoyin ne a lokacin su ne suka sauƙaƙa hanyoyin samar da kuɗi a gwamnati. Shine mene? Sadaka. Mutane su ringa ba da sadaka a gina addinin musulunci din. Kun ji ɗaya. Daga baya da aka fara samun kuɗi suka fara samuwa, ganima ta ringa faruwa, shikenan sai aka fara samun canjin wasu abubuwa, aka ringa wadata musulmai. Sai ka annabi ya ɗauki raƙumi 100 ya ba wannan, ya ɗauki wannan ya ba wannan, a ɗebi gona hekta 20 a ba wani, a ɗauki dabino bishiya 1,000 a ba wani. Duk aka fara gina musulmai da kuma musuluncin ana a wannan lokacin. Aka ba da tsarin zakka, gashi nan dai abubuwa ƙasar da yawa da aka yi tsatsare. Abubakar da ya zo sai ɗora a kai, Umar na zuwa ɗora, sai da aka kai lokacin gwamnatin musulunci aljihunta makare da kuɗi, ko me ake sanyi za a yi. Ina fata mun fahimci wannan abu, wanda dukkan musulmi suna buƙatar su yi wannan abun. Amma ko su musulmin mabiya sun yarda da wannan abun? Duk inda aka sa cewa za a koyi tsari za a samar da kuɗi ga harkar da'awa, to shi wannan nan yana jin haushi ne. Kada in aka ce za a yi, to liman da ladan da malam kakku da ku canza kaya, ku nemi wata riga tsohuwa wadda ta koɗe ku ringa sawa, kuma in kun yi wanka kar ku shafa mai, domin da kun canza kaya ko ka shafa mai za ce Ai na ga da waye ma'ajin a ce ai liman da ha haba malam ba ga ya canza kaya ba. Ina fata an fahimci wannan abu. A cikin mu ne ake wannan abun. Mu musulmi ne kawai muke wannan abun. Shine ba mu yadda wai wanda ke da arka addini wa a gan shi da tsafta ko a gan shi da zaman lafiya ko da mutunci ko data ko cikin fasi ba a da wannan ba. Kula da musulmi haka suke. Har malam Albani ya mutu zargin shi ake wai a'a gwamnatoci ne wasu suke bashi kuɗi. Har ya rasu, ina jin sai da ya rasu ne ba a ji wani ya tona asiri ba, ina jin mutane suka yadda. Ko ba haka ba ne ba? Allah har ya rasu ka har a cikin ɗaliban shi kanshi malam ya faɗa cewa cikin kuma akwai wanda suke ganin akwai wata hanya dai. Ba su yadda cewa ya ji ya nema ne yake addini hidima da shi ba. Ina fata an fahimci wannan abun. To haka mu musulmi muke da fama da matsala, ban da mu ce a ga malami ya canza kama ko menene ya wani abu na ko kasuwanci shiga sai gara cewa ka ga malami da kasuwanci da kaza kaza. Haka da ana wani a social media ana tattauna wata matsala, wani yana cewa malami bai kamata shiga harkar siyasa ba, kasi magana siyasa sai su magana alwala, asuwaki, ko ba haka ba? Alwala, asuwaki, taimama, in an aure in mata wani mata dukan tsaya ta kawo mu liman ƙara ya zo ya wa'azi, shikenan abun. Amma harkar siyasa fa wai ba su dace su yi ba ko? Kuma ana kyauta mai zato mai maganar nan. Shi sa in dai mutum ba karatun ya isasshe ba sai kaga matsala kawai. Allah kyauta. A hatta kara ya halatta su fito, ya halatta ba na ce wanda ni kun san shawara ta. Me zai sa fasto da reverend su fito takara ba a ce laifi ba ne sai malami? Me yasa ku musulmi kanku bai da wayo ne? Mataimakin matar shugaban ƙasa zuwa ce fasto ce, mataimakin shugaba Buhari menene shekara 8 fasto ne, wanda ya mai takara 2019 nawa ne Tunde Bakare fasto ne, gwamnan abin nan wa suna Taraba Jolly Nyame fasto ne, a Imo a ina ne duk gasu nan duk ba su kirista ba su faɗa a kai ba. Haba sai ku kwangila ce aka ba wani fasto fa aka zo aka yi maganarta, duk kiristocin Najeriya suka ce ba su yadda ba, an ci mutuncin addini. Amma ku ne kan gaba wajen cin mutuncin malamanku da shugabanninku a abin ma da ba kuma da tabbaci a kan shi. Allah dai shi kyauta. Jama'a lokaci ya ƙure, za mu haƙura, za mu tayi da akan hadisi nan Allah kai mu gobe. Mun ƙara hawa mintuna abin nan kwaɗa dai Allah ka ba mu lada, kura-kura Allah ka ciki ka yafe mana. Wato mu ringa sa hankali cikin duk gudanar da al'amarin mu wallahi, amma ba haka ba za a tafi abin mu gaba ɗaya. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.